Barkanku, ka danna subscribe, ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Ya malam, ya maganar tsaro ne?
Eh, baba, ni ko shi?
A kai ɗin da ya ɗan gwari.
Tsaro ko tsoro?
Tsaro na tambaye ka ba.
A da tsoro da tsoro duka ba ɗaya ba.
To rabi dai, amma dai na tambaye ka dai.
Amma wani tsoro ne ke kana magana tsoro ne da ana tsare mutane a ciki, ko sai a ce ana akwai matakan tsaro.
Tsaro na matakan tsaro na ƙasa yanda ake samun matsala.
Mun gode Allah. Tsaro sai dai mu gode Allah, Allah ne ana tsare kowa da kowa.
Gaskiya ne.
Amma a ƙasar nan ka je shiga ce an kashe mutum, an ce an kashe mutane da yawa, an kwashe mutane da yawa. To an ce na cire kuɗi za a yi menene a menene a ana Za a siyo makamai.
Za a siyo makamai ko?
Kuma baka gani ko ɗaya ba. An ce maka tsaro kuma ka gani da an ce ana brr menene ana ce kuna abun da yana ana yarba.
Bindiga, bindiga, bindiga.
Menene?
Bindiga.
Bindina.
Bindiga na ce.
Ah, bindiga.
Eh.
Ah.
Bara mu tambaye wannan shi kuma. Ya kai dan waya ake cikin maganar tsaro?
Ni kawai abin da zan sani shine ta fannin tsaro.
Eh.
Tsaron da ya tsare al'umma a cikin gida.
Eh.
Banda shi ban san komai ba.
To ka yi da abin da ke bakin ka tukun sai kai magana.
Ina wannan ya zama cewar ni ma na tsare shi ne a bakina.
Allah?
Yadda ya zama cewar shine tsaron da na kasance cewar shine kawai matsakin da ya kamata in tsare. Idan ya zama cewar akwai tsaro a ƙasar nan, to lalle zai zama cewar abin da za a kai baki ma ba zai yi wahala ba. To amma kuma
Ya zama cewar mun rasa ababe guda biyu.
Na farko zaman lafiya, na biyu kuma kwanciyar hankali.
Idan ya zama cewar masa kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya, ni maganar tsaro kake magana ko kuma tsaron da ya tsare al'umma a cikin gida?
Tsaro dai.
Tsaro kuma?
Yes.
A ina ne akwai tsaron?
Najeriya mana.
Wata malasi ya fi kyautuwa a ce ka san kai bakinka ba tare da ka ce komai akan tsaro.
Allah.
Saboda gaba ɗaya tsaro ya koma yana bani tsaro ne kaina.
Ta yadda ya zama cewar gaba ɗaya na san menene ma abin da ke damun ƙasar mu.
To.
Abu guda biyu kawai na sanin shine mun rasa gaba ɗayan mu yankin mu.
To menene kenan?
Kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya.
Ta yadda zama cewar dukkan wasu abubuwa da muke buƙata a duniya.
Dole sai ya zama cewar ya biyo bayan su. Idan ya zama cewar suna gaban su.
To zama na cewar ba komai ba ne face wadata.
Tabbas ba na buƙatar wadata.
Ban damu ba sai na ƙoshi. Ni dai kawai buƙata ta a yanzu kam bai wuce na wato ainihin tsaro ba.
Gaskiya ne.
Tsaro ya tsare ni, tsaro ya tsare ka, tsaro ya tsare ki.
Ta yadda ya zama cewar gaba ɗaya mazajen mu idan sun fita ba ma da tabbacin cewa za su dawo a raye.
To.
Ko kuma da aka san haka.
To ba ga shi ga ganka ga ka a daji kuma?
Eh to, ina tsammanin cewar ai zama na a daji shine kwanciyar hankali na. Makiyayi da manomi shi aka sani da rayuwar daji. To an kori makiyayi, an kori manomi, to waye kamata ya kasance a dajin? An bar wato ainihin makafa ga barayi da kuma 'yan ta'adda. A bisa haka dole zama cewa muna shiga cikin jeji domin share mutane al'umma hawaye. A bisa haka mu fatan mu gaba ɗaya waya shugabanninmu a samar mana da tsaro, kuma fatan mu ga al'umma su ba da haɗin kai domin samar da tsaro.
Dole sai ka ba da goyon baya sannan za a iya samun tsaro a ƙasar mu.
Kai kuma ka dan gwari ya kai za ka ba da goyon baya?
Eh, muna ba da goyon baya da tsaro su da tsaro duka gaba ɗaya.
Ba fa tsaro an ce ba, an ce maka tsaro.
Oh, tsaro.
Kai ka saba tsaro gaba ɗayan ku da ranku.
A abun da ya sa ka sai da ke shekara 10 ban yi noman doya ba. Ina so shiga noma doya, ina so kara ku da gini a aika ne ne kiyama ne ko birzai ne.
Kowane ka faɗa al'umma suna jan kai labai, amma ka sani cewar
Ina tsoro kara harba ni can kuma ga ina da yara guda biyu. Ga matana na da tsohon ciki.
To kai sun ga me ake ciki, takwakiya za a shiga ko menene?
Ni dai kawai abin da ya tsare shi ne maska su barbaɗa kwa masa gami da shiga ko antiyawa.
Ni gaba ɗaya baya burge ni. A da dai kam na ji shauƙin hakan, amma yanzu kam
Na buƙatar zaman lafiya fiye da kowanne.
Amma ba ku sani cewar
Duk wanda bai ba da goyon baya da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewa mun yaƙi dukkanin saciyar matsalar tsaro a ƙasar mu ba.
Ya sani cewa dukkan wani abu da yake takama da shi, ni kaina ba na goyon bayan hakan.
Ni dai ina goyon bayan a zauna lafiya.
Ni ma ina goyon bayan a zauna lafiya.
Ni ma na goyon zauna lafiya.
Ni ma ina goyon bayan a zauna lafiya.
A zauna lafiya.
Zaman lafiya tabbas.
Ya
Ni ma haka na ce labai.